Ce wannan magana ƙarya bace ba. Misali, mutumin a Kano ya faɗa, a Kaduna an faɗa, a Najeriya an faɗa, a Niger an faɗa, a Mali an faɗa, a Chad an faɗa, a Maiduguri, ko ina iya ce wannan maganar. Wanda ya zo nan ita ya faɗa, wanda ya je can ita ya faɗa, amma fa ga waɗanda suke malamai ko masana ko wanda aka yi abin a gaban idansu, to shi ake nufi tawaturi. To wannan in ya faru, to wannan shi ake cewa hadisi mutawatiri. Hadisi mutawatir wanda ba zai yiwu a ce wannan abin ya an zo da shi ta fuskar ƙarya ba. Yanzu wannan hadisin Haninul Jazai an yi shi a gaban fiye da sahabi 40. Fiye da sahabi 40 sun rawaici wannan a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kowa a cikin su wanda aka rawaita ta gurinsa sama da mutum 40 sun rawaici hadisin a hannunsa. Shi ma wanda suka karɓa mutum 40 a hannun wannan nabiyin, shi ma sama da mutum 40 sun karɓa a hannunsa. Wannan shi ake cewa hadisi mutawatir. So da haka hadisin nan na Haninul Jizai ya kai matsayin tawaturi.
وقال الحافظ بن حجر في فتح الباري.
Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a sharhin wannan hadisin a Fathul Bari.
حنين الجذع وانشقاق القمر.
Kaga hadisin nan da kututturen dabino na masallacin Annabi ya nuna bege da shauƙi ga Annabi, da kuma hadisin tsagewar wata ga manzan Allah.
نقل كل منهما.
Kowanne daga cikin waɗannan hadisan guda biyu an ciro shi
نقلا مستفيضا يفيد القطع.
Wato cirowa mai yawa wadda take nuna yanke yanke cewa wannan abin ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanke wannan abin ya faru ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutane da yawa sun rawaici wannan hadisin, in ji Ibn Hajar al-Asqalani.
عند من يطلع على طرق الحديث.
Amma fa babu wanda zai ga hakan sai wanda yake ya bibiya, yana da ido a ilimin hadisi, wanda yake yana da ido a ilimin hadisin manzo Allah.
وقال البيهقي.
Al-Imam al-Bayhaqi, Allah ya kare da gare shi, yana cewa
قصة حنين الجذع.
kaga kissan nan wadda da kututturan dabino yayi bege da shauki ga manzon Allah,
من الأمور الظاهرة.
Tana daga al'amura na fili ƙarara, tana daga al'amura na fili a ƙarara.
التي حملها الخلف عن السلف.
Wanda mamaya mutanen kirki suka ciro maganar daga waɗanda suke na sama da su mutanen kirki. Ba wani wanda yake inkari a cikin wannan hadisin na Haninul Jiz'i ga manzon Allah. Ba wani malami a cikin malaman musulunci wanda ya ce wannan abin bai faru ga Annabi ba. Saboda haka ɗaya faruwarsa tana ƙara tabbatar da annabtar manzon Allah. Sannan mu masoya tana ƙara mana son manzon Allah, dan mun ga Allah ya fifita Annabi ya masa abin da bai wa kowane mahaluki ba. To yin wannan mu a gunmu burgewa ce da Allah ya mana, kuma ƙara mana ƙauna ne ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fitowar da Allah ya sake wa manzon Allah. Ba ma ku ɗan adam ba, in kun ƙi gaida shi, kun ƙi masa biyayya, kun ƙi masa ɗa'a, to ga ku tattaran dabino yana bege, yana shauki zuwa gare shi. Wannan wani wata burgewa ce mu a wajenmu. Allah ya yi wa manzan Allah, shi yasa muke ƙara nutsuwa da ita, muke ƙara tallata ta akan abin da Allah ya ba wa manzan Allah. Ba duk malamin hadisi ya san wannan mu'jiza ce cikin mu'jizojin manzan Allah.
قال أبو القاسم البغوي.
Abul Qasim al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi yana cewa fi sharhi sunnati, a littafinsa Sharhu Sunna.
كان الحسن إذا حدث بهذا الحديث بكى.
Hasan al-Basri duk sanda ya karanta haninin nan na wato ainihin shauƙin dabino ga Annabi sai ya fashe da kuka. Sai ya fashe da kuka.
ثم قال.
Sannan ya ce,
يا عباد الله.
ya ku bayin Allah.
الخشبة تحن إلى رسول الله عليه وسلم.
Sallallahu Yanzu a ce katako zai yi bege ya nuna shauƙinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
لمكانه من الله.
Saboda matsayinsa a gurin Allah.
وأنتم أحق إليه.
To wallahi ku mutane ku ne ya fi cancanta ku nuna shauƙi da bege ga manzon Allah, ko ya fi cancanta ku nuna shauƙi ga bege ga Annabi Muhammadu.
أما كلام الحيوانات.
Yanzu saboda Allah da Annabi, a ce sandararren abu bishiya ta yi bege, ta nuna shauƙi, ta nuna wato ƙaunar da take wa manzo Allah, Amma a ce mutum da hankali da tunani da hankali da tunani a jikinsa ya kasa nuna shauƙinsa da begensa ga annabi. In har dabino ya ji damuwa saboda annabi ya yi nesa da shi, yaya kuma mutum zai kamata ya nuna shauƙinsa sanda yake tunkarar manzon Allah? Shi yasa zaka ga wasu ba sa iya mallakar kansu in za su je su tsaya kusa da manzon Allah, ba sa iya mallakar kansu kwata-kwata, ba za su iya mallakar kansu ba. Wani idan ya je wannan gurin sai dai a ɗauke shi, wallahi sai dai a ɗauke shi, amma dai shi ya tsaya a wannan halin wannan gurin, to abu ne wanda yake kafarsa dai ba za ta iya riƙe shi ba, kafarsa ba ta iya ɗaukarsa. Kowa da irin jazbarsa da soyayyarsa a cikin manzo Allah. Yanzu wani sai je kawai ya tsaya shi kawai kallon ma ginin gurin yake, abin da ke gurin ba shine a zuciyarsa ba. Kawai yau gashi ya zo kuma yana kallon wannan gulagulai da aka yi ado da su, ga ayoyi nan da aka rubuta, yana ta kalle kalle yana karantawa. Wani ko in ya zo duk wannan gurin an tambaye shi ma bai sani ba, sai dai a TV zai gani. Kawai me a cikin gurin, yaya matsayinsa yake da ya zo wannan gurin, ya yake ji a gurin, wani irin nutsuwa za ka yi wakacin da ka ganka ga sai na Rasulullahi, wace irin dukkanin nutsuwa da jin hallaro abu a zuciyarka wani iri za ka yi. Wani kuma kawai zai zo, salamu alaika ya Rasulullah, yana dariya ma, ga mu ma nan mun zo gashi, kowa da irin yadda zai ya danganta da shauƙin da yake ji da irin kuma yadda yake ganin wajen a zuciyarsa, irin yadda yake ganin wajen a zuciyarsa. Saboda haka shi Abu Nu'aymin ya faɗa a littafinsa cewa shi dabinan da manzalar sallama ya nemi me yake buƙata, sai ce a dasa shi a lahira.
وأما كلام الحيوانات.
Kaga dabinan ya nemi wanzuwa a gidana dawwama, ya ƙyale gidan wanda zai kare. Yanzu wannan abin da ya nuna manzala, annabi ya ce me ya kake so, ya nemi dabinan ya faɗa, ya ce ka dasa ni a aljanna bayan Allah da waliyai da mutanen kirki masoyanka su zo su ci. Manzo Allah kuma ya cire shi ya dasa shi a ƙarƙashin mambarinsa. Wannan dasawar tana ƙara nuna annabi ya tabbatar cewa ma baina baiti wa minbari rawdatin, wannan gurin inda na sa kan aljanna ce. Shi yasa malaman musulunci suka ce idan ka je nan gurin ka rantse billahi la ilaha illa ka shiga aljanna, to ba kai ka fara ba, aljanna ce wannan gurin. Wasu suka ce ta yaya? Aka ce ai yankin aljanna aka ɗebo aka zuba a wannan gurin, shi yasa aljanna ce aka yanko a gurin aka zuba. Wasu suka ce a ai ma'anawi ne kawai, tun da annabi ya ce aljanna ce, to wannan wani plot ne mai tsarki mafi girma a cikin aljannan ma. Shi yasa kawai manzo Allah ya mai da shi wannan plotin ne kawai, ya mai da shi aljanna. A duniya yake amma ya mai da shi aljanna saboda mu da za mu zo daga baya, saboda mu da za mu zo daga baya mu ci arzikin annabi Muhammadu. Ai duk wanda ya je Madina yana da imani so yake sai ya shiga raudan manzo Allah. Ƙoƙarinsa ya shiga rauda, ya je wannan inda aka ce nan ne raudar annabi. Bi haya azrul imani, manzo Allah ce a nan imani yake tofowa, irin yadda wato imani zai komo kuma nan kamar yadda maciji zai koma cikin raminsa. Duk duniya imani sai ya ƙare ya tabbata a Madina. Sannan kuma daga nan imani yake tofowa. Sai ce to nan gurin da kuke gani tsakanin nan zuwa nan gurin aljanna ce. Duk wanda Allah ya masa arziki ya je gurin manzo Allah, to ya je ya shiga wannan gurin, aljanna ce. Manzo Allah haka ya faɗa, in ka shiga gurin ka shiga aljanna. To in Allah ya kaddara maka zuwa ka je. Kuma duk wanda ya je Madina za ga ku hankoransa ya shiga rauda. Awa 2 awa 3 ake ana bin layi ta yadda za a shiga rauda. Amma Allah ya maka arziki ta da tadaruki ka shiga, to shikenan kai buƙatar ta gama biya. Da alkawarin annabi ya tabbata akan ka, nan ga ka a cikin aljanna. Allah ya kaddara mana, Allah ya kaddara mana, Allah ya kaddara mana. To saboda haka dai wannan kududduran dabino kissa ce mashahuriya wadda duk duniya malaman musulunci sun yarda da ita. Annabi sallama ya shuka wannan dabino, sannan ya ce kuma ya wanzar da shi a lahira. Yana daga cikin abubuwan da a duniya ba za su ƙare ba. In ma ya ƙare a duniya to zai wanzu kuma a ranar lahira. Saboda haka shi yana daga cikin abin da Allah ya tanadar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a lahira da shi, wanda za a yi mu'jiza ma da shi. Yana daga cikin wanda za a yi mu'jiza da shi.
وأما كلام الحيوانات وطاعتها له صلى الله عليه وسلم فمنها.
Wani mawaƙi yana cewa wa hanna ilaihi aljuz'u shauqan wa riqatan wa raja'a sautan kal ushari muraddida fabadirhu damman fabadarahu damman faqaran liwaqtihi likulli imri'in min dahrihi ma ta'awwada. Iya shauƙin da dabino ya nuna wa annabi dan bege warƙatan da ƙarfi yancin zuciya, waraja a sautan ya ɗaga murya kal ushari kamar taguwa wadda take neman ɗanta ko take naƙuda za ta haihu, fa badarahu damman, sai ko annabi ya nuna masa halacci, sai ya je rungume shi. Allah ya rungume shi ya nuna masa halacci. Wannan ƴan uwa yana ƙara nuna wanda duk yake son annabi ya ci gaba da nuna ƙaunarsa ga manzo Allah. Akwai ranar da za a yi masa sakayya cikin wannan soyayyar tasa. In ma sai ran da zaka mutu annabi zai nuna kai nasa ne. Wa in ma tun a duniya kai mafarki da annabi yana murna da godiya da maulidin da kake yi masa. Wala Allah wani mutum zaka taimaka kai wa alkhairi, ashe wannan mutum yana da kusaci da manzon Allah. Kawai sai annabi ya kaga annabi ya ce yana godiya da abin da kai, ko kai wani aiki na alkhairi wanda kai shi saboda manzon Allah, annabi ya ce ya gode ya ji daɗi da wannan abin da kai masa. Ta yi kuma Allah ya rufe maka duk abin kai dai bai nuna maka ba sai ran da zaka mutu. Annabi ya ce to duk abin da kai na gani na tanadar maka shi dan wannan ranar ne. A zare ranka ga annabi a kusa. Wani ko tun a duniya zai ga mafarki yake da manzo Allah, Allah yana nuna masa annabi cewa abin da kai na gode, ko abin da kake yi ina jin daɗi, ko kuma ya ga wata sifa ta manzon Allah da za ta bayyana masa ta nuna masa ƙwarin gwiwa da godiya da manzo Allah ya yi na jin daɗin wannan hidima da kake wa annabi. Akwai wanda ya zauna yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati miliyan 1. Bayan ya gama salatin ran da ya gama yayi addu'a a ranar annabi ya ce yanzu iya miliyan 1 kawai za ka yi mu? Ya ɗauka yi salatul fati miliyan 1. Ran da ya gama yayi addu'a a ranar gari bai waye ba ya da manzo Allah. Annabi ya ce yanzu miliyan 1 za ka yi min wani? Kaga wannan an nuna masa me? An ji daɗi. Abin da kai fa na gani kuma na ji daɗi, amma matsayinka ya wuce haka wani. Miliyan 1 za ka yi? Kamar haka ne. Yana tashi shikenan kawai ya bazama. Shikenan. Ya bazama kawai shi Allah ya nuna masa abin da yake, annabin ya ji daɗi. To wani yana yi annabin zai nuna cewa ya ji daɗi. Wani kuma sai a tara maka sai ma ranar lahira, wani sai ya mutu, wani sai zai mutu, wani tun a duniya. Allah ka nuna mana tun a duniya, nuna mana hidimar da muke wa annabi, annabin yana jin daɗin ta tun a duniya. Allah ka karɓa abin da muke saboda manzo Allah. Allah ka karɓa abin da muke saboda manzo Allah. To yana daga mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine zancen da dabbobi suke da annabi.
وطاعتها له صلى الله عليه وسلم.
Da irin yanda dabbobi suke biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومنها سجود الجبل الله إليه.
Yana daga yana daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu'jizar annabi ta bayyana a wajen dabbobi shine gaisuwarsu ga manzon Allah. Nan sujudu da aka faɗa ba ana nufin sujudu in hina'in ba, ba sujudu yadda ake wa Allah ba, sujudu in hina'in ce. Ma'ana durƙuso ne na gaisuwa, durƙuso na ban girma, irin wanda kake wa babanka, irin wanda kake wa malaminka, irin wanda kake wa mahaifiyarka, irin wanda kake ganin daraja da girma, ka durƙusa kamar yadda mala'iku suka durƙusa wa annabi Adam. Fasajadal mala'ikatu kulluhum, gaba ɗaya suka yi sujada ga annabi Adamu. Me sujadar? Ba goshi suka sa ba, dan ba wanda ake sa goshi ba Allah ba. Durƙuso na mun gode Allah ya saka mun ji daɗi. Wannan mutuntakar da girmamawar ita ce abin da dabbobi da aka ce ja'at lida'awatihil ashjaru sajidatan, ba wai ana nufin ta yi sujada ba, a kowa sujada sai Allah. Za mu ji a nan ga manzo Allah ya ce da zan umarni wani yayi wa wani sujada da na ce mace ta yi wa mijinta sujada. Ashe ba wannan ake nufi ba. Sujudin da ake nufi ana nufin sujudi in hina'i, durƙuso, wanda abu ne halattacce a musulunci.
Abu ne halattacce, ga dabbobi ma suna durƙusawa manzon Allah. Kuma a al'adar mu ma mu ta fuskar addini, ka durƙusawa wanda ya fi ka girmamawa ce da mutuntawa. Kamar kai yanzu ba za ka iya gaida babanka a tsaye ba. Baba ina kwana, sai dai idan an formatin ɗin kwakwalwarka. Amma in dai kana da mutunci, shi ya haife ka, in za ka gaida shi sai ka duka. Wannan sama da kai yake, sai ka nuna don kwafawa ka dukawa. In ko ka je ɗakin mahaifiyarka, ita ma za ka duka, tana kan kujera sai ka zauna a ƙasa. Amma ba tana kan kujera kana kan kujera ka ce umma ina kwana ko good morning umma, ko bature ne kai dan kuwa dan ba kai zaka yi umma ka ya ka durƙusa mata umma ina kwana, sai ka durƙusa ka gaida umma ina kwana umma, ka durƙusa gwiwarka a ƙasa. To ba sujada kai mata ba, darajar ta ce da Allah ya bata. Kuma haka ake da buƙata yaro ya girmama na ƙasa da shi. Kuma wannan ita ce da'an mu da tarbiyyar mu, ita ce da'a da tarbiyya da kuma kwaikwaitawa ga abin da kake ganin girmansa, wanda kake ganin martabarsa yana da daraja a gurinka, to kana durƙusawa ka gaida shi. Ina fata an gane. Kallon mahaifiyarka ne, yayyen mahaifinka ne, abokan mahaifinka ne, duk wanda ya danganci irin wannan sai ka kana rankwafa masa, kana jin girmansa, kana martaba shi. Wayannan dabbobi sun zo sun gaida annabi, sun durƙusa gaban manzon Allah. Amma sujada ba ana nufin sun sa goshi suna sujada ga annabi, Allah kaɗai ake sa goshi a gaida shi. Amma sujudu din sujudu in hina'in ne, ma'ana durƙuso ne suka yi wa manzon Allah.
وشكواه إليه.
Da kuma abu na biyu da aka ce ba a yi shine sun kai wa annabi kuka. Ashe ana neman taimako a wajen manzo Allah. In abu ya ci tura ya tufke, to sai a je kuma a gaya wa annabi, shi kuma sai ya ba da mafita, sai ya ɗauke wannan abun, kuma nan damuwar sai a ga an yaye maka ita. Ashe ana zuwa wa aiwa annabi haka. Wannan fa hadisin nan Imamu Abu Nu'aymin Allah ya kare da gare shi sai da ya kawo wannan hadisin gaba ɗaya cewa ga raƙumi ya durƙusa wa annabi, ga raƙumi ya zo ya yi magana da annabi, ga raƙumi ya baro inda yake ya zo neman taimakon manzan Allah. Da la'ilin nubuwa na Baihaqi sai da ya kawo wannan magana cewa ga raƙumi ya zo neman taimako gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk littattafai ne na musulunci. An duba Ibnu Kasir, Malam Ibnu Kasir mai Albidaya wan Nihaya, shi ma sai da ya kawo ga raƙumi ya zo ya nemi taimakon annabi. Kai kuma mutum ba ka kasa neman taimakon annabi, ka ma ce ba ka san annabin ya taimake ka. To ga Ibnu Kasir a Bidaya da Nihaya ya ce ga raƙumi ya zo neman taimako gurin manzon Allah, kuma annabin ya taimake shi. Wai ya akai za mu ci.
عن أنس بن مالك.
Daga Anas dan Malik Allah ya kare da gare shi ya ce
كان أهل بيت من الأنصار.
Wasu mutane daga cikin mutanen Madina suna da wani raƙumi suna wato ainihin yi masa cushe, wato suna ɗaukara masa kaya, suna ɗora masa kayan nauyi.
لهم جمل. يسنون عليه. وإنه استصعب عليهم.
Saboda haka suka wahalar da shi, shi kuma wannan raƙumin Allah ya sani da ya ji wahala sai ya ƙi yadda su riƙa hawa bayansa, saboda sun azabtar da shi tun yana yaro ƙarami, suke azabtar da shi, suke ta ɗora masa kaya, yanzu kuma ya girma sun ƙi su bashi ya huta.
ومنعهم ظهره. وإن الأنصار جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ga waɗannan mutanen Madina suka taho wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce da annabi
فقالوا إنه كان لنا جمل.
Nasni alai, ya ce ya Rasulullahi, kaji su ne ma suka kawo ƙarar raƙumin gurin annabi.
نعم.
La ilaha illallah, wannan imani nasu ya isa. Sun rasa yadda za su yi da raƙumin, saboda sai suka kawo wajen kashiful gummati, wannan damuwar da take tsakaninsu da raƙumi a zo a yi musu maganinta. Sai manzo Allah suka ce da manzo Allah, muna da raƙumi ya Rasulullahi, kuma wannan raƙumin ya zamanto yana da toma a gare mu.
وإنه استصعب علينا.
Ya wayata a gare mu mahaushi.
ومنعنا ظهره.
Kullum mutum ya je sai ya yi kansa, zai buge shi ko zai cije shi ko zai masa wani abu, ya ƙi yadda mu ɗora masa kaya.
وقد عطش النخل والزرع.
Ga kuma da shi muke ban ruwa, da shi muke kai ruwa dabinanmu, da shi muke kai ruwa shukokinmu da bishiyoyi da muka shuka da abincin da muka noma, shi yake mana ban ruwa a gona, yanzu kuma ya ƙi ya Rasulullahi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da waɗannan sahabbai nasa, to ku tashi mana, Ku kawo min ƙara, ai kamata in muku maganin wannan abin.
قوموا.
Damuwa ce kuka zo da ita, ni kuma sahibu kashiful kurab ne, me yaye bakin ciki ne ni, ku zo mu je inda abin ya faru. Sai ya taso su suka taho gurin da raƙumin yake.
فقاموا.
Sai suka taho tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka shiga gonar da raƙumin yake.
والجمل في ناحية.
Raƙumin yana can gefe a zaune.
فمشى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Nahawahu. Sai manzo Allah ya tinkari inda raƙumin yake. Raƙumin kamar ya haukace, duk wanda ya zo gurinsa sai ya yo kanka, zai taka ka ko zai cije ka. Kawai manzo Allah yana shiga sai dannaye wajen inda raƙumin yake.
فقالت الأنصار:
Sai waɗannan mutanen Madina suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, dakata, dakata, kakkaje, kakkaje.
قد صار مثل الكلب.
Kalibi, wallahi wannan raƙumin ya haukace kamar mahaukacin kare yake, karkaje, ya manta kowa, in ka je hawa kanka zai yi.
وإنا نخاف عليك صولته.
Wallahi muna jin tsoron kai ya je ya afko gare ka ya Rasulullahi, dan Allah kakkaje, ka dakata ya Rasulullahi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Haba du Allah, sun manta da sayyidu sakalai ne suke, shi ne yake jin tsoro. Sai manzo sallama ya ce da su:
ليس علي منه بأس.
Ba abin da ya isa yi min shi dai wannan raƙumin da ku kuka ji tsoro kuka kawo neman taimako wajena in taimake ku a kansa, to shi bai isa yi min wani abu ba, ba wani abu da zai mun, ku gafara kawai, ku dai ku tsaya, ni bara in ji.
فلما نظر الجمل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم
Wannan raƙumi yana duban fuskar manzan Allah.
أقبل نحوه.
Ba sai ya taho ba kuma yana tuwa irin akuje habba, sai kuma raƙumi ya hau nutsuwa, jikinsa ya kwanta, hankalinsa ya kwanta, ya san ga kashiful kurabi ya danno. Sai ya nutsu kurin fuskar manzan Allah, ka san ba fuskar mutum irin ka bace, ganinsa ka san ba ordinary mutum ba ne wallahi. Saboda haka raƙumi ma ya san waye manzan Allah, yana ganinsa sai ya ji ya nutsu, kamar yadda ana faɗa maka shi sai ka ji an soke ka a zuciya. Mai imani da ya ji annabi kawai zai ji abin ya ratsa shi. Raƙumin yana ganinsa sai ji ya nutsu kawai, ga adali nan ya zo, ga mai gaskiya nan ya zo.
حتى خر ساجدا بين يديه.
Kaji inda karatun yake, yana zuwa raƙumin sai ya faɗi gaban manzon Allah. Maimakon ya cutar da mutum ko ya kashe shi ko ya cije shi, shi yana zuwa sai ya faɗi gaban manzon Allah. Irin yadda raƙumi yake kwanciya kawai sai ya durƙusa ya kwanta ya miƙar da wuya a gaban manzon Allah. Gani sai yadda aka yi da ni ya Rasulullahi.
فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بناصيته.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗau hannunsa mai albarka sai ya ɗora akan wato makon kwaɗar kan wannan raƙumin, sai ya ɗora hannunsa a kansa.
أذل ما كان قط.
Azalla, wanda bai taɓa kwantar da kai raƙumin irin wannan kwantar da kan da yawa annabi ba. Yana ɗora hannun kawai raƙumin sai ya tafi kamar lagwani, kamar lagwani. Kenan Nabi Zahid ya taɓa shi, shi buƙatarsa ta biya, yau ga annabi ya taɓa shi, yau ga jikin manzo Allah ya gogi jikinsa.
حتى أدخله في العمل.
Har sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya lafta masa wannan kayan ruwan da ake da buƙata. Dauki ka ci gaba da yi masa aiki mana, ya za ka fasa?
فقال له أصحابه يا رسول الله،
Sai sahabban manzan Allah waɗannan mutanen Madina sai suka zo suka ce wa manzan Allah, ya Rasulullahi,
هذه بهيمة لا تأكل
la ta'qilu tasjudu laka wa lahanu na'qilu fa nahnu ahaqqu an nasjuda laka. A yanzu ya Rasulullahi, dabba mara hankali ta iya durƙuso ta gaida kai, yanzu mu ne masu hankali ya fi cancanta an yi maka masu jada.
فقال صلى الله عليه وسلم:
Take sai annabi ya musu gyara, sai ya ce da su, ai baya halitta mutum yayi wa wani mutum sujada.
لو صلح لبشر أن يسجد
Da ya inganta mutum yi wa wani mutum sujada,
لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها.
Da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada.
من عظم حقه عليها.
Saboda girman haƙƙin da miji yake da shi akan matarsa. Amma bai halatta a yi wani sujada ba. Shi ma sujudu in hina in ce ya gaida ni. Allah ya lankwasa mun shi dan ku gani duk mai tsaurin kai to gara kuma da ya gagara ni kuma Allah ya tankwara mun shi.
رواه أحمد.
Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka rawaici wannan raƙumi ya durƙusa gaban annabi.
والحائط
Ha'idu shine gona.
وقوله نثني
Nasri alaihi da ake faɗa, nastaqi alaihi, muna shayar da ruwa, muna bar ruwa a gona da wannan raƙo, amma yanzu ya biya Rasulullahi.
وفي حديث على بن مرة
A nan abinda za mu ƙara kula da shi, ashe ana kai ƙara gurin annabi, ashe ana neman taimako wa garin annabi in abu ya turke, ana zuwa neman taimako wajen manzo Allah. Su waɗannan sahabban, ashe ana zuwa a nemi taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mai imani yana iya neman taimakon manzon Allah. Da suka zo suka kawo ƙarar raƙumi, sai annabi ya ce ba zan yi ba, ni ku nema Allah ya lankwasa muku shi. Sai kawai ya tashi ya tafi, ya je kuma ya musu maganin wannan damuwar tasu.
وفي حديث على بن مرة الثقفي.
Hadisin Ya'la bin Murrata Saqafi, Allah ya kare da gare shi, yace:
بينا نحن نسير مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace ga Maka muna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
إذ مررنا ببعير يثنى عليه.
Sai muka ga wani raƙumi wanda yake ana yin wato ainihin tudu gare shi.
فلما رآه البعير.
Da raƙumin nan ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yayi kuka, yayi kuka, shine kukan raƙumi.
جرجر. فوضع جرانه.
Sai ya sanya leɓen bakinsa.
فوقف عليه رسول الله صلى
A kan ƙasa yana murzawa, yana gogawa, yana wannan kukan, wannan harshen nasa yana fitowa, shine jarjarar jamalu, wato raƙumi yayi irin wannan kukan da zaka ga wani har wuta ce take fitowa daga bakin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tsaya.
فقال أين صاحب هذا البعير؟
Sai manzo Allah ya ce waye mai wannan raƙumin? Raƙumin ne ya zo neman taimakon annabi. Da ya ga manzo Allah cikin sahabbai ya fito a guje, ya tsaya gurin manzo Allah, yayi kuka, yayi kuka, ya tsauka kafa fuskarsa a ƙasa. Sai manzo Allah ya ce waye mai wannan raƙumin?
فجاءه.
Sai kaga mai raƙumin ya zo.
فقال بعينه.
Sai ya ce eh, ni ne ya Rasulullahi.
فقال بل نهبه لك يا رسول الله.
Sai ya ce To wallahi na ban maka wannan raƙumin, je ka, na ban maka shi ya Rasulullahi.
وإنه لأهل بيت ما لهم معيشة غيره.
Shi amma fa raƙumi ne na mutanen da basu mallaki komai a rayuwa ba sai shi. Iya abin da suka mallaka kenan wannan raƙumin, amma tun da ya faɗi haka na ban maka shi.
فقال أما إذ ذكرت هذا من أمره فإنه شكا كثرة العمل.
Sai ya ce To yadda ka faɗa cewa shi kaɗai kuka mallaka, ba ku da wani abu sai shi, shi kuma wannan abin da ya yi min kuka ya kawo min neman taimako, yana neman in taimake shi, cewa kuna lafta masa aikin da ya fi ƙarfinsa.
وقلة العلف.
Sannan ba ku ba shi abinci isasshe.
فأحسنوا إليه.
To ku kyautata masa, ku kyautata masa. Ƙara ya kawo neman taimako ya zo yi gurina in taimake shi, shine sayyidin sakalaini kenan. Duk abin da ba Allah ba annabi shugabansa ne, kuma annabinsa ne, kuma yana da iko akan wannan abu, kuma yana da tasrifi da wannan abu. Sai ce kawo kuka yi in taimake shi, ga abin da kake masa, ga yawan aiki, ga ba yawan abinci, to ku ci gaba da taimaka masa da bashi abinci da kulawa.
رواه البغوي في شرح السنة.
Bagawi ya rawaici wannan hadisin a Sharhus Sunna.
والجران مقدم عنق البعير.
Jaranu Shine wuyar raƙumi ya dawo ƙas.
من مذبحه إلى منحره.
Wato daga wajen da ake soke shi zuwa inda ake cewa a yanka shi, daga inda wajen sokan yake zuwa ƙarshen wajen kansa, to nan ne inda ake faɗa jiranu. Raƙumin nan ya sa ya goga a ƙasa, ya goga yana burbur burbur, ba wanda ya isa ya ji me ya ce sai nabiyin zahidi. Shi kaɗai ya gane abin da raƙumin ya faɗa. Ya ce kuma ina mai shi, gashi ya kawo ƙararka, ya zo neman taimako na.
وأخرج ابن شاهين.
Ibn Shahin ya fitar da hadisi
عن عبد الله بن جعفر
daga Abdullahi dan Jafarin, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce
أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل حائط رجل من الأنصار.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gonar wani daga cikin mutanen Madina.
فإذا جمل.
Sai ga wani raƙumi.
فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم حن.
Lokacin da raƙumin nan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai bege ya kama shi, irin yadda da ka hango kubba annabi zaka ji ka rikici, to shi sai bege ya kamo shi.
فذرفت عيناه.
Sai idan raƙumin ya dinga zubar da hawaye, sai kuka, sai raƙumin ya dinga kuka, ya ga manzon Allah.
الله عليه وسلم فمسح زفراه.
Zafarahu, shi ko manzo Allah sallama yana ganin raƙumin yana kuka, ka ji tausayi da yadda annabi yake kula da masoyansa. Sai manzo Allah ya zo inda raƙumin yake yana shafar jikin raƙumin, inda yake zubar da hawaye wajen fuskar annabi yana shafawa raƙumin wannan gurin, kamar yana goge masa wannan hawaye. Yanzu raƙumi yana kuka saboda annabi Muhammad. Raƙumi zai ga annabi ya kuka, kai ana faɗin annabi zuciyarka ba ta nutsuwa. Ana ce maka ga annabi ga yadda annabi yake, amma zuciyarka ba ta iya karɓa. Wani irin halitta ne kai? In har raƙumi ya gan shi ya fashe da kuka, kuma ka in annabi kana son annabi fa, annabi yana tare da kai. Wallahi yana tare da kai kuma yana jin abin da kake masa. Fashe da kuka sai manzo Allah ya zo cikin sa yana shafe masa wannan hawaye.
Fasakana.
Shikenan kawai sai ya ji ya nutsu. Sai raƙumin ya nutsu kawai. Ya nutsu ga annabi a kusa, wanda yake bege ya san yana begensa. Shikenan.
ثم قال من رب هذا الجمل؟
Sannan ya ce, Sai manzo Allah ya ce, waye mai wannan raƙumin? Kaga rabbu Rabbu a nan ba tana nufin Allah ba.
لمن هذا الجمل؟
Ma'ana nawaye wannan, nawaye wannan raƙumin? Ba yana nufin Allah ba, ba waye Allahn raƙumin nan ba, ba haka ba ne ba. A'a, manzo Allah yana nufin nawaye wannan raƙumin. Ina fata an gane. Shi sa ma'anar rabbu ba tana nufin Allah kawai ba. Ina fata an gane. Me abu ana ce masa rabbu. Rabbu mai abu ana ce masa mai abu ana ce masa rabbu. To wannan raƙumin nawaye shine ma'anar rabbu ana. An fahimta? Ba annabi ya ce waye Allahn raƙumin nan ba. Ba haka ba ne ba.
فجاء فتى من الأنصار.
Sai ga wani saurayi ya zo daga cikin mutanen Madina.
فقال هذا لي يا رسول الله.
Faƙala. Ya ce ya ma'aikin Allah, wannan ai nawa ne, nawa ne ya Rasulullahi. Sai annabi ya ce,
فقال ألا تتقي الله في هذه البهيمة
allati malakaka Allahu iyaha. Yanzu kai bawan Allah ba za ka ji tsoron Allah akan wannan dabbar da Allah ya mallaka maka ita ba? Me yasa ba za ka ji tsoron Allah a cikin ta ba?
فإنه شكا إلي أنك تجيعه وتدعبه.
Wato da'ibuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to ya kawo ƙara wurina yana neman taimako na. Kai ɗin nan kana azabtar da shi, kana cutar da shi, kana yunwatar da shi, kuma kana ɗora masa aikin da ya fi ƙarfinsa. Ba ka jin tsoron Allah a cikinsa? Ba ka jin tsoron Allah a cikinsa? Wato wannan hadisi ne tabbatacce. Abu Dawuda ya kawo wannan hadisin a littafinsa Sunan. Raƙumi ya zo neman taimako wajen annabi tare da ba shi da hankali. Tare da ba hankali a jikin raƙumi ya zo neman taimakon manzon Allah. Tare da ba shi da hankali. Kai kuma mai hankali kana tutiyar me matsayin wannan neman taimakon?
قال في المصابيح.
Ya zo a cikin Masabi, wato manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ka ji tsoron Allah da wannan abin. Ya kawo wannan a cikin Masabihu, wa huwa hadisun sahihu, ya ce kai hadisi ne ma fa ingantacce.
نعم. نعم. وذكراه نعم تثنية ذكر.
Zafarahu da ya faɗa, zafaran tafniyatu tasniya tana nufin zafarahu, wato kudukukinsa guda biyu.
نعم.
Wa huwa al-mawdi'u allazi yurafu man qafal ba'ir inda uzrihi, shine inda ake ganowa daga ƙeyar raƙumi zuwa wajen kunnuwansa.
وهو الموضع الذي يعرف. ومنها سجود الغنم له صلى الله عليه وسلم.
Yanzu wannan abin da raƙumi yayi, inda ya san annabi zai taimake shi zai kai kuka gurin annabi? Dan ya san annabi zai taimake shi, shi yasa ya kai kukan gurin annabi, kuma annabin ya share masa hawaye. Saboda haka wanda duk ya ji ya shiga cikin damuwar shi ma, to ya tafi gurin manzo Allah. Allah cewa ya ja'uka in suka zo gurinka. To wanda ya ji ya matsu ya takura, to ya tafi Madinar annabi. Da ya je ya sauke kayansa a ƙofar gidan manzo Allah, ya shiga ya gaida annabi ya faɗi damuwar tasa. Shikenan ya faɗa. Kamar yadda raƙumin nan ya zo ya gaya wa annabi ga damuwarsa kuma aka warware, to shi ma da ya je ya faɗa wa annabi damuwar, Allah zai warware. Ba annabin ne zai masa ba, ba cewa ya annabin kai min ba, ya rasulullahi ga damuwar na taho da ita, na rasa yadda zan yi da zunubin, in ma faɗa Allah ya karɓa ban iya ba, na zo gun ka sa baki, na zo sa baki a gurin Allah, kai kuma in ka faɗa Allah yi yake. To ga ni a gaban ka ya rasulullahi, so nake informatic ina ya rasulullahi, duk wani abin da na ɗauka ina so a shafe mun shi ila ranar da zan koma ga Allah, a nema mun wannan alfarma gurin Allah.
Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, Allah ce inda sun zo gurinka suka nemi tuban, suka nemi taimakon, wallahi zan yi musu. Haka in bala'in ya taho a tamfar a tafi Madinan manzo Allah. Ban zaka ga muna shauƙin Madina, ai komai yana can, komai yana Madinan manzo Allah. Duk abin da kake nema din to tafi Madinan manzo Allah, akwai shi. Akwai abin da ya fi shi wannan abin ma shine akwai manzon Allah a gurin. Allah ba mu albarka annabi. To sai mu tashi ganam ko ganamul lahu, wato waɗansu dabbobi na ƙananan dabbobi su ma yadda suke manzo Allah. Yanzu nan da mun ji haninul jaza'i mun karasa, sannan mun ji raƙuma guda uku, wato raƙuman fa ba guda ɗaya ba ne wanda ya gaida manzo Allah. Ko a yanzu a wannan karatun mun ji raƙuma sun kai guda uku waɗanda annabi suka kawo annabi kuka, kuma annabi ya musu magani. Na ɗaya mutanen ne suka kai wa annabi kukan raƙuman, annabi ya share musu hawaye da wannan abu. Ashe ana zuwa gurin manzo Allah ana neman taimakon annabi in abu ya tuke ya gagara. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman annabi. Muna kama kafa da manzo Allah. Allah ka dube mu duba na rahama, ka ɗauke wannan al'umma bala'in da take ciki, ka yayi wa jama'a fitintunu da musifu da al'umma take cikin sa, dan alfarman manzon Allah, dan alkhairin da ka kulla a cikin manzon Allah. Yadda annabi ya share wa raƙuman nan hawaye, to Allah ka share mana hawaye saboda annabi, ka share duk wata damuwar mu saboda manzon Allah. Allah ƙara mana san annabi. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima salhaqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Qurratul Uyun, muna cikin littafin Qurratul Uyun, babin da yake bayani akan matayen manzon Allah. Mun karanta Sayyidatina Khadijatu, sai Sayyidatina Saudatu, sannan Sayyidatina Aishatu, sannan Sayyidatina Hafsatu, sai Sayyidatina Ummu Habiba, ita ce Ramlatu ta biyar. Sai kuma muka yi Sayyidatina Ummu Salama, ita ce ta shida, sai Sayyidatina Zainabu binti Jashin, ita ce matar manzon Allah ta bakwai.
وتزوج جويرية
To bayan Sayyidatina Zainabu, manzon sallama ya auri mata ta takwas a cikin matayensa, ita ce Sayyidatina Juwairiya, Juwairiya ‘yar Haris, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
سبيت في غزوة بني المصطلق.
Ita ma fa an kamo ta ne a matsayin baiwa a yaƙin da aka yi wanda ake kira Gazwatu Banil Mustalaki.
ووقعت لثابت بن قيس
Bin Shammasin, da aka zo rabon ganima sai ta fada a cikin ganimar Sabit bin Qais bin Shammasin, wannan mutumin da yake da gwarjin murya. Gwarjin murya ce da ita, in yi magana za ka ji katuwar murya ce da shi, mutane suna ji. Sai kuma Allah ya sauka da latar fa wasu ta kun fauka sautin nabi, kar ku ƙara daga murya tafi muryar annabi. Shi kuma in yi magana muryar ta fita kowa. Tun da ya ji kawai sai ya ɗinke bakinsa sai koma gida ya zauna, sai ya daina fitowa. So in dai zai magana to muryarsa sai ta daga ta annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya daina fito. Annabi ya ga kwana biyu bai ga Sabitu ba. Ina Sabitu? Ce aje a dubo ko lafiya. Ya ce ku gaya wa annabi ba zan iya fitowa ba ne saboda muryata tana da tsaho, tana da faɗi, kuma zan yi muryar da ta fi tasa. To ina gudun kar in saba wa Allah, in yi abin da zai saba wa manzan Allah, Allah ya fatali da ni, Allah ya fatali da ni, shi yasa ba zan iya fitowa ba, na haƙura na zauna. Ya san ina tare da shi, gashi ma har ya turo a zo a gani, annabi ya san da shi. Sabit bin Qais bin Shammas, ana zuwa akwai manzo Allah sai ce to ban da kai a wancan umarnin na Allah, kai na cire ka. Kaji nabi zahiri haka yake, haka annabi yake, haka annabi yake. Ce ban da kai Shamsu, na cire ka ai kai.
فكاتبها.
Any general rules there must be an exception. Ko menene kawai annabi zai ce banda kaza, sai Allah ya yarda banda kaza. Shikenan. In ran kiyama ya ce a rufe wuta babu mai shiga, wallahi in ya faɗa sai Allah ya masa. Amma ba zai yi ba. Shedan ya ce wallahi in na ga Muhammadu zati yana raban aljanna sai na dinga ɗagowa yana zaton cewa annabi zai ce da shi, saboda yadda ya ga gwanjan da rahamar da manzon Allah yake a filin alkiyama, ya ce wallahi sai ya sa rai annabi zai cece shi.
Cewa ya fa shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati haqqo, masu kasaitaccen zunubin da ya kai ya kawo, annabi ce su zan ce ta. Kai ko ma Allah na tuwa ma ba sai dai a baka a ce kawo mutum 70,000 ba. Duk wanda na ganka baka harkan maulidin annabi baka nan kuma ai kaga ni ma sai in ɗauke kai, muna maulidin annabi baka yi yawa, in na hange ka sai in ɗauke kai, sai in ɗauke kai, sai in ɗauke kai. Allah ka ban mu da annabi. Na faɗin manzo Allah zuciya tana daɗi, kai ana faɗa ranka yana ɓaci. Ai da an ce malam abba kawo mutum 70,000 ɗin na, kai ka san wanda zan zaɓa wallahi, ka san wanda zan zaɓa. Allah ya ban mu da annabi, bar mu da manzo Allah. To ita baiwa ce wanda aka ba wa Sabit bin Qais bin Shammas.
فكاتبها.
Sai ya ɗora mata fansa.
فأتت رسول الله
Ma'ana fansa shine ki kawo dinari 100 misali na ‘yan taki, in kin ga dama ki koma garin, in kin ga dama ki zauna a nan, amma dai ke ba baiwa ta bace. Shine fansa, shine mukataba da ake ɗorawa bawa. In kana da bawa sai ka ce kai kawo min miliyan 1 na ‘yan taka. To duk sai ya je ya yi maka aikinka, sannan kuma in ya gama maka naka ya fita neman kuɗi ta yadda zai taro miliyan 1. In ya kawo miliyan 1 ba naira ɗaya bawa ne. Miliyan 1 ba naira ɗaya in ya kawo a hannunka bawa ne, ba za a karɓe shi ba. Shi yasa idan da zai rage saura naira ɗaya ya bayar sai ya mutu, to yana nan a bawansa. Kawai duk abin da ya mallaka naka ne. Ina fata an gani. To shi ne ma rabi ɗan ɗin ke bara ko in dirhamu baƙi ko baƙi alama katabi fa za ka abdu, ko dirhami ɗaya ya rage akan bawa bai bayar ba, to wannan bawa ne har yanzu yana nan a matsayin bauta. To shi sai ya ɗora mata fansa ya ce ki kawo mukataba, kawo kaza na ƴan taki.
فأتت رسول الله صلى الله عليه وسلم في كتابتها.
Juwairiya sai ta rasa yadda za ta yi, matar annabi ce kafin annabi ya aure ta, da ta rasa yadda za ta biya wannan fansar sai ta tafi neman taimako gurin annabi. Gama da lafazin fa'atat Rasulallahi tasta'inuhu, sai ta je gurin manzo tana neman taimakon annabi ya taimake ta akan wannan fansar da aka ɗora mata. Ashe ana zuwa neman taimako gurin annabi. Wanda ma ya nemi taimakon Juwairiya ce, ɗaya daga cikin matekun annabi.
وكانت امرأة مليحة.
Ga ta mace ce kuma kyakkyawa.
فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai annabi sallama ya ce da ita, aw khairun min zalika
أؤدي عنك
kitaba take wata zawaji, in kin amince bana nuna miki alkhairin da yafi wannan mukataba ba ma da ki zauna cikin yanci, ki zauna cikin yanci, shi kansa ya dawo yana gaida ke. Ta ce menene ya Rasulullah? Ya ce zan baki wannan mukataba in kuma kin yadda ki zama matata. Dan Allah bai fi mata wancan bautar ba, bai fi ta koma ba. Yanzu ta zo ta zamo mai babarsa, dole durƙusa ya gaida ta, dolansa wallahi. Zaidu bin Thabit ai haka suka yi da Sayyidatina Zainab. Manzo Allah sallallahu alaihi ya aura masa ita. Akai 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 za zama yaki daɗi, akai akai zama yaki daɗi, akai akai zama yaki daɗi. Ya zo wajen manzo Allah, to shi fa yana so zai rabu da ita. Annabi ya ce amsik alaika zawjika, amsik alaika zawjika, a'a ka dai riƙe matarka, kar ka sake ta. Zainab mace ce mai tsoron Allah, mai bin Allah, ka riƙe ta. Akai akai akai, ƙarshe dai Zaidu saki ya faru tsakaninsa da ita. Ta gama idda, ana ɗari ɗari, ana cewa ai ɗan manzon Allah ya saki matarsa. Kawai sai Jibril ya zo ya ce Allah ya ce a faɗa maka ya Muhammadu ya ɗaura ma aure da Zainabu ta tare a gidanka. Allah ne ya sadaki, shi ya shaida, shi ne waliyi. Je falan ma qada zaidun minha wa taran, sai Allah ya ce me? Shikenan, banda annabi Muhammadu ba wanda Allah ya ce wa haka wallahi. Wace ce Zainab? Ɗansa da ake cewa ɗansa shi ya aure ta, shi ya zauna da ita, shi ya sake ta. Kawai sai Allah ce je kana ɗaura maka aure da ita. Shi yake da wannan damar manzo Allah ya aure ba sadaki ba wali babu shaida. Allah ya ce je kana ɗaura maka, ba wanda Allah ya yi wannan ba annabi Muhammadu.
Wannan ya wuce gaban hankali ba. Je kana daura maka aure da ita, gashi na Qur'ani ana karantawa. Je kana daura maka aure da ita. Zaid ya gama buƙata ta kare tsakanin shi da babu aure, ta gama idda, je kana aura maka ita. Shikenan ta tare kawai. An gama. Zaidu ba sai zauna baya iya zuwa kusa da ita ba. Da umarni yake bata ta yi kaza, yanzu ta zama uwarsa. Wa azwajuhu ummaha, sai sun kui da kai, ta zama babarsa kuma yanzu. Sai ya ce da ita, to in kin yadda zan baki abin da yafi wannan, kina matsayin baiwa ku yangarsa, to zan yadda za ga mukataban nan ki je ki biya, amma ki zamo matata mana. Ta ce na amince.
فقبلت.
Shikenan sai ta baya zai kidan Allah.
فقضى عنها.
Sai manzo Allah ya biya mata.
وتزوجها.
Sannan annabi ya aure ta. Kaji karramawa, kaji karramawa. Yana daga mafi girman ɗabi'a da halayya ta ƙwarai shine mutum ya ‘yanta baiwa kuma ya aure ta a matsayin ya. Wannan cikar kamala ce a ɗan adam, cikar kamala ce a ɗan adam, ya ‘yanta ta kuma ya aure ta, to cikar kamala ce. Wato wafiyat Shekara ta 50 daga hijiran manzo Allah ta yi wafati.
سنة 50. وتزوج ميمونة بنت الحارث.
Ta tara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura ita ce sayyidatina Safiyatu bintu Huyayy bin Adaba, Allah ya kare da gare ta.
من ولدها.
Min waladi Haruna, ita asalin sayyidatina Safiya jika ce ta annabi Haruna.
سبيت من خيبر.
Ita kuma a yaƙin Khaibar aka kamo ta, ita ma baiwa ce. Kaji wata hikima, duk kusan sai kaga bayi ne annabi yake aura. Ba aure ne shahawani ba, a aure ne da wani dala'il da yake nuna zuwa gare shi.
فأعتقها.
Sai annabi ya ‘yanta ta ita Safiya.
وجعل عتقها صداقها.
Ya ce kuma ‘yancin da ya sa mata shine wannan auren nata da zai.
وتوفيت سنة 50.
Ita ma dai shekara ɗaya suka mutu da sayyidatina Juwairiya.
وتزوج ميمونة بنت الحارث رضي الله
Ita sanata da Safiya ko sai shekara ta 66 ita Safiya Juwairiya ta yi wafati, ita kuma shekara ta 50 ta yi wafati. Wata zawwaja, sai mace ta tara da annabi ya aura.
ميمونة بنت الحارث.
Ita ce sayyidatina Maimuna, Allah ya kare da gare ta.
خالة خالد بن الوليد.
Ita ce wato ‘'yar uwar Khalid bin Walidi, ‘'yar uwar mahaifiyar Khalid bin Walidi, kuma ‘'yar uwan mahaifiyar Abdullahi dan Abbas ce.
وعبد الله. وهي آخر من تزوج.
Ita ce ƙarshen matar da annabi ya ɗaura aure da ita, na Maimuna ita ce ƙarshe da manzo Allah ya aura. Khalili saba aqalihu la zainu halatin zahaji duha ramzan sahihan muhazzaba, ita ce ta 11. To amma a nan jerin sai ya kawo mana ita a mace ta tara da manzon Allah ya aura, saboda waɗancan kamar kuyangi ne ragowar da za a ambata. A matsayin kuyangi manzon Allah ya aure su, amma mata na aure su ne guda tara da manzon Allah ya aure su.
وتوفيت سنة 51.
Sai da tuna Maimuna ta rasu a shekara ko ta yi wafati shekara ta 51.
وقيل سنة 6.
Wataƙila kuma aka ce ta yi wafati ne a shekara ta 66.
وإن ثبت ذلك.
Idan wannan na ƙarshe ya tabbata, in ji Ƙastallani ya ce wannan ai ita ce akhiru man mata min hunna, ita ce ƙarshe wadda ta mutu a matan annabi, ita ce ƙarshen matar da annabi ya aura.
فهي آخر. هؤلاء غير خديجة.
Lati mata an hunna, waɗannan su ne mataye guda tara banda Khadijatu, su takwas da manzo Allah ya wafati ya ba su. Su annabi ya wafati ya bari banda Khadija. Duk waɗannan daga kan Nana Saudatu zuwa kan Maimuna duk annabi ya wafati ya ba su a rayuwa. Amma akwai wanda suka yi wafati kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu tashi bintu Zainab bintu Khuzaimata. Yau za mu tashi wanda ake kira Ummul Masakin. Allah ya ba mu albarkan matan annabi. Allah ya ƙara musu karamar lahira. Allah ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu matsayi. Allah ya bar mu tare da manzon Allah. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Allah ya cika zuciyarmu da ruhaniyar manzon Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.